Wani ladani ne, malam, baya komai, ya kira sallah da asuba, kowa yana bacci da matansa a gida, amma shi zai buɗe ƙofa ya taho ƙarfe 3, ƙarfe 4, ya ta ihu yana kiran sallah. Idan kiran sallah na biyu yayi, ya zo yi yana gyangyaɗi, sauro yana cizonsa. Ladan ya yi aure, masallaci ba su bashi gidan haya ba, masallaci ba su bashi salary ba. To shi ladan ba wanda ya sani sai liman ɗinsa. Yaya aka yi, aka yi, ladan yana buge-bugensa dai da make-makensa, ya nemo abin da zai ciyar da iyali. Sai haihuwa ta zo, sai mata ta ɗauki ciki. Sai ya zo, tun da ta ɗau ciki, ya ce, "Liman, ina so ka taya ni murna, matata ta ɗau ciki ba, nan da wata kaza za ta haihu." Liman ya ce, "A Allah sa albarka, Allah sa albarka." Shikenan, bayan saura wata 2, ladan ya daɗa samun liman, ya ce, "Liman, saura wata 2 matata za ta haihu." Liman ya ce, "A'a, abin ya kusa kenan, Allah sa albarka, Allah sa albarka." A ashe ladan sako yake gaya wa liman cewa ya tanadi rago fa. Kwarai kuwa, to ya zo yana ta kira ma sallah, ba wani welfare, kaga ai ba zai yi ba ai. Shikenan, ana nan, ana nan, ana nan, watan ƙarshe zo, ladan ya daɗe ladabi, ya gaida liman, ya ce, "Liman, saura watan ƙarshe fa, wannan watan ƙarshe shine za ta haihu." Ce, "To, Allah sauke ta lafiya, Allah sauke ta lafiya." A ladan aka zo sati 2, bai ga liman ya ce ga rogo ka je ka ɗauka ba, bai ga liman ya ce ga wasu kuɗi ka je ka sai kayan abincin suna ko kuma kayan bebi ba. A'a, ya ga za a ji kunya. Akwai wani makocinsu, inyamuri ne, wani Ibo, suna mutunci da shi. Kullum zai fita yana, "Oga, a dawo lafiya." Shi bai da kuɗin da zai bashi, amma yana da good relationship da wannan mutumin. "Oga, a dawo lafiya." Sai wata ya kwankwasa masa ƙofa, ya ga liman saura sati ɗaya bai ce mai komai ba. Kai, mata ta haihu. Ladan yana farin ciki, ya ce, "Malima, alhamdulillah, an samu karuwa." Liman ya ce, "A a a, me aka samu?" Ya ce, "Namiji aka samu." Ce, "A a, alhamdulillah, alhamdulillah, Allah sa albarka. Yaushe ne suna?" Ya ce, "Rana ya ce za a yi suna." Liman ya yi shiru kawai. Ha, ladan ya ga za a samu damuwa, ya je samu wannan inyamurin, ya je ce, "Oga, da Allah yana so ka bani bashi na 40,000." Ya ce, "Me faru?" Ya ce, "Wallahi matana ta haihu, ba rago, ba abinci, ba kaza, ba kaza." Sai shi inyamurin, ka san me ya ce masa? "Where are your people? Are you not ladan? Are you not calling prayer for them?" Shi, "Yes." Ya ce, "Where are they? Your people are not helping?" Ya ce, "To, ka dai bani bashi kawai." La inyamuri ya ɗauko 40,000, kai 50,000 ma a riwayar aka faɗa. Ya ce, "Ga wannan." Ya ce, "Yaushe zan biya ka?" Ya ce, "Ka je, na baka kyauta." Ya ce, "Kyauta?" To kaga yau ba musulmi ba ya ba wa wani figo a musulunci, ladanin masallaci, ya ba shi taimako, zai matarsa ta haihu. Aka zo suna, liman wai ranar suna, wai da asuba, wai sai wanka, wai ya ɗaura rawani, wai za a je yanka ragon ladaninsa. Ai za a je a yanka a kawo masa nama ya ci. Ladani mai ladabi da biyayya ya zo ya ɗauko abin nan rago, ya ce, "Liman, ka zo ka yanka min rago." Liman ko ya tambayi ladan a ina ya samu. Sai da ya zo ya ɗaura rawaninsa, ya sunkuya, ya ba shi wuƙa zai yanka, sai ce, "Ah, ladan, me sunan yaron?" Sai ladan ya ce, "Sunansa John." John fa sunan inyamurin nan ne da ya ba shi taimakon kuɗi. Liman ya ce, ya ajiye wuƙa, ce, "Me kace?" Ya ce, "John na ce maka sunansa." Ya ce, "John fa?" Ya ce, "Waye John?" Ya ce, "Makocina ne inyamuri da ya bani taimakon 50,000, kai ko kobo baka bani ba." Ya ce, "Girmama shi yau zan yi, takwara zan masa." Liman ya fara bayani, ya ce, "Kaga duk aya, duk hadisin da zaka ja mu, wallahi ba zan yadda da kai ba. Akwai wata aya, akwai wata hadisi da zaka bashi sama da ka zare ka miƙa masa? Ai haka shine bayani, babban aya babban hadisi kenan, ya ji a jikinsa." To kaga wannan, ka duba, in ba sa'a aka yi ba fa, ladanin nan in tafiya ta yi tafiya fa, ƙarfe ce, yaya ne ne al'amarin nan naku ne, ko can za mu koma ne? Allah kiyaye.